I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Talata, 1 ga watan Yulin shekara ta 2025 miladiya. Tabbas kwana biyu, kwana biyu na ɓace, na shiga rububiwa wanda ba san inda nake, rashin lafiya ne. Na fuskanci ƙalubale, ido ya rena fata ƙwarai da gaske, amma alhamdulillah masu cikiya na sun cikiya na, kuma na tabbatar musu da cewar ƙwarai da gaske na samu sauƙi, na murmure kuma da gashi na da kan ganiya na, ko shakka babu ƙwarai da gaske. Idan haka za a ci gaba da fafata, kuma bari dan gwada wani abu nan waje in gani shi, in ga menene abin da zai je zo. A daidai wannan lokaci a yau muna ɗauke da bayanai daga sassa daban-daban. Akwai basussuka da ake bi na ƙwarai da gaske kan bayanai, amma za mu fara daga wani wuri ne kawai. Yawwa, za mu dangana gasar cin kofin Club World Cup dole mu ƙwarai da gaske mu ji shin menene abin da yake faruwa a wannan gasa. Tunda ka sani akwai jerin kungiyoyi wanda tuni ma har suka shiga zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final a wannan gasa. Za mu dubi wasu wasanni da aka fafata ƙwarai da gaske, musamman wasannin zagaye na 16 a wannan gasa na cin kofin Club World Cup insha Allahu. Za mu ji abubuwan da suke faruwa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, daga nan mu dangana yacce ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ta ba da ruwa ƙwarai da gaske wa Inter Miami, ta kuma kora Lionel Messi gida tare da togar ƙungiyarsa ta Inter Miami a daidai wannan lokaci. Bayern Munich za su cure da wato PSG ko shakka babu a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe. Ita ma bayan din za mu ji yadda aka yi ta samu nasarar dangana zuwa zagaye na wato dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa. Kafin kuma mu karkare da bayanai a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a wannan gasa na cin kofin Club World Cup gabaki ɗaya, duba da cewar ta shirya tunkaran Juventus a ranar Talatan nan ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanai alajin Allah. Kafin kuma mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa, mu faro daga sabon kontragin da Lionel Messi, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ko ce Cristiano Ronaldo ka afuwan. Yawwa, sabon kontragi da kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Nassr Cristiano Ronaldo ya sanya hannu akai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ina wato Al Nassr. Za mu dubi lambobi da suka jibanci wannan kontragi insha Allahu tare da warware bayanai akan su. Kafin kuma mu dangana nahiyar Turai, akwai bayanai ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan matashin ɗan wasan ta Lamine Yamal, wanda yake shirin wato tabbatar da cewa ya sauya lambar rigarsa a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a daidai lokacin da ƙungiyar take shirin wato sabunta masa lambar rigan, ta kuma ke shirin tabbatar da wannan sabunta lambar riga. Za mu ji bayanai kan yunkurin Barcelona na cefano ɗan wasa Nico Williams. Shin a ina ne ka rikicin ya kwana a halin yanzu? Menene abin da yake jika dawo a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona kan maganan wannan sabon kontragi? Duka za mu dubi waɗannan bayanan Allah ta tare da warware su ɗaya bayan ɗaya ko shakka babu, tun da babu zaka dukkan alamun alajin Allah. Akwai tashin tashida, akwai jiƙaƙƙa, akwai takwana ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona da Athletic Club kan wannan lamari. Da za mu kammala shi baki ɗaya a daidai lokacin da za mu dangana birnin Manchester, sansanin ƙungiyar ƙwallon ta Manchester United. Nan ma mu ji shirin ƙungiyar a kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda kamar yadda ka sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United tana aiki tukuru a wannan kasuwa. To me ina aka kwana? Shin Gyökeres ne ko ɗan wasa Brian Mbeumo ko Benjamin Sesko? Duk muna ɗauke da bayanai insha Allah. Za mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, akwai bayanai tabbas kamar yadda ka sani ta tabbatar da kammala Chipro Milos Kerkez na ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth. To bayan nan ina ne inda akalar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta sauya a halin yanzu? Zaka ji cikakken bayani insha Allah idan muka dangana ƙungiyar. A Arsenal zance fa har yanzu yana nan ana yin sa, dan har yanzu ba wanda isa yake muka kuma duga tabbaci shin wani dan wasa ne a ƙarshe Arsenal za ta ɗauka, Gyökeres ne ko Sesko, har yanzu dai ba tabbas. Amma ƙungiyar ta yunkura ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ta ce fano dan wasa ba bayan ɗaukan Christian Nørgaard na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford da kuma mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga da mamakin zuwa bandi gabaki ɗaya. Za dai mu dangana sansanin Arsenal ɗin, za ka ji bayanai dalla-dalla a wannan ɓangaren ma ƙwarai da gaske kan maganar sabunta kontragi da kuma maganar cefano sabbin 'yan wasa a daidai wannan lokaci. Alhajin Allah, na gaya maka ido na fata. An sha wuya, amma sai dai a gode wa Allah ƙwarai da gaske. Eh, Allah shine abun godiya sosai mako, dole mu gode wa Allah. Duk kai wanda rashin lafiya shi zai ga maka ka gode wa Allah ai, tunda shi ya sha wuya.
Kuma ya gane cewa Allah ne kaɗai ke ci shi ya bashi lafiya na gama. Billahi lazi, alhamdulillah. Kawai shine abin da za mu ce. Kai ka sani ƙarya ne in kwanta wai a ce na tashi mutane ba su lalube ni zan turo sako ba. Tabbas mutane suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, musamman shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Ba na ba ba za a taɓa barin su a baya ba, da shi da Nura Wailaro ƙwarai da gaske. Sai dai mu addu'a Allah ya kare arziki ka a wannan mataki, dan suna mugun ƙoƙari ko shakka babu a duk lokacin da ya zama da cewa akwai wani ƙalubale a wannan shafi a kaina kuma akan kowa ne. Kaga Gon Yusuf na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya yi ƙoƙari, ya kira yana ta bani shawarwari, yana ta mun bayane bayane dalla dalla, ke ga min yadda za a shirya abubuwa a lajin Allah, yana ka bayanan mataki mataki yadda nake ka labari. Safiya zai kira ni ya mun bayani ƙwarai da gaske, ce ga yadda za a sarrafa abubuwa, da yamma zai kira da duk dai domin ganin cewa na warware na kan ganiyana. Sai dai mu ce Allah ya saka da alheri, kuma tabbas an yi suna a gidansa, an samu karuwa ƙwarai da gaske, an samu Abdullahi. Muna addu'a Allah ya raya Abdullahi, Allah kuma ya ɗaya bashi, Allah ya raya shi a cikin addinin musulunci, Allah ya masa albarka. Shine fatan mu a wannan mataki. Ba za mu manta da Hassan Keson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ba ko shakka babu, muna godiya ƙwarai da gaske. MT Idris na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, akwai Ahmadu Zaki shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, muna godiya ƙwarai da gaske. Da Abubakar Ahmad na Gombe ƙwarai da gaske, shi ma turo sakonsa, muna godiya 100% a wannan mataki ko shakka babu. Sai Ahmad Shehu shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda mutanenmu ne ƙwarai da gaske na Misau, muna godiya 100% a daidai wannan lokaci. Akwai Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid shi ma. Alhaji Usaini tabbas ya ƙara aure, yanzu ya zama two star general shi ma ina gama. Billahi lazi. To muna addu'a Allah ya ba da zaman lafiya a wannan aure, Allah kuma ya sanya albarka a cikin sa, shine fatan mu a kodayaushe. Na so in je ɗaurin auren nan fa. Ranar Alhamis muka gama tattauna da shi lafiya na kalau da rana. A kallon wasan Man City, na je ina kallon City da Juventus, na fara kallo ba ban sanya aka tashi wasan ba. Ban ma san me ake ciki ba, kawai na ga maka na ruɗe. Billahi lazi. Wallahi haka abin ya faru shikenan. Yawa, amma ranar Juma'an da ta gabata ƙwarai da gaske a nan aka ɗaura wannan aure na Alhaji Usaini na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mutanen Kawo, muna addu'a kai da amarya ƙwarai da gaske, Allah ya ba da zaman lafiya, Allah kuma ya ba da zuriya ɗaya ba, shine fatan mu a wannan mataki ko shakka babu. Mu dangana gasar cin kofin Club World Cup Alhajin Allah, a nan fa an toye waina, amma na ga magana ma daga wani wuri zan ɗiba. Kawai zan ɗebo ne daga wani wuri shikenan ka ɗora. Abubuwan da suka faru muka fara yau mutum na san za su ce ai ba ai maganan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg ba, wannan ya wuce, kar ku damu. Mu tara kawai a wannan kara da za ku yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, wasan wato zagaye na 16 ko shakka babu. A wannan mataki amma za mu faro ne daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, amma su ɗin ma kafin sannan akwai kalaman mutane waɗanda suka ji hankali na. Ka san dawowa na fa na zauna na kalli ƙwallo, ina ga tun ƙarfe 5 rana nake binciken bayanin da zan yi a wannan matakin har zuwa dare ƙwarai da gaske ƙarfe 12 insha Allah. Eh ƙwarai haka aka zauna bayan na kayya an dawo bakin aiki ne sosai ma kuwa. To Pep Guardiola mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ya bayyana cewar watakila sai a watan Nuwamba ko watan Disamba ko ma a watan Janairu a nan ne za a gane kuskuren da aka tafka wajen shirya wannan gasa, inda ya bayyana cewa a wannan lokacin kakan wasan jerin kungiyoyi da suke murzali da a gasar cin kofin Club World Cup yana iya kasancewa cikin tashin hankali da kuma ibtila'i. Ya bayyana cewa a yanzu haka tawagar 'yan wasansa sun riga sun kare gabaki ɗaya, sun gaji a cewar mai horaswan, inda ya bayyana cewa gasar ta cin kofin Club World Cup ta musu kaca-kaca. Wannan bayanin nasa ya zo ne a daidai lokacin da tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool Jurgen Klopp shi ma ya fito ya ba da ba'asi dangane da wannan gasa, kuma Pep Guardiola ya goyi bayan ba'asin Jurgen Klopp 100%, inda Klopp ya bayyana cewa wannan gasa ne mara ma'ana, gasa ne wanda ba ta da amfani. Hasali ma yake wannan gasa ita ce wato abu mafi muni da aka taɓa kawowa sabo a duniyar ƙwallon gaba. Kaga idan da ni zauna ne bayanin da za a ce ai dan ba Barcelona ne, dan babu Lamine Yamal a gasar shi yasa na faɗa ka. Amma kaga masu horaswan su musamman Pep Guardiola shi tun farkon gasar yake wannan korafi, tun farkon wannan gasar yake wannan korafi na cewar gasar nan bai kamata a buga ta ba. Ka dai ji mutanen sun fara magana da kansu ko, amma Jamilu Kore zai ci maka a'a, su jarumai ne za su iya. To shikenan, mun bar ku da jarumtar ku, amma za mu tuna muku da waɗannan kalamai ƙwarai da gaske, kuma za mu tuna muku da cewar ko shakka babu wannan gasar shirme ne. Ni na ga maka wannan, a cigaba da buga, akwai kuɗi, kuɗi suna shiga asusun ƙungiyoyi ƙwarai da gaske wanda suke murza wannan gasa, ina ga maka. Amma kuma abin takaicin ma a wannan mataki, kamar yadda mai horar da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea Enzo Maresca ya yi ba'asi, A wannan mataki shi yasa dole za mu faro daga sassanin ƙungiyar ta Chelsea. A wannan gasa yanzu haka an dakatar da wasanni ɗaiɗaiɗai har guda shida a daidai lokacin da ake buga su. Karawar Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica shine wasa na shida da aka dakatar a daidai wannan lokaci. An samu jinkiri na mintuna 113 sakamakon walƙiya da ake a wannan fili, suna ganin cewa akwai matsala, lafiyar 'yan wasan akwai alamar tambaya a kanta, shi yasa babu bai kamata a ci gaba da murza wasa ba a daidai lokacin da ake samun irin waɗannan abubuwa a cikin filin wasa. Mai horas da 'yan wasan Chelsea Enzo Maresca ya fito ya tambaya ce, shin wai wannan gasa da aka kata ƙasar Amurka, shin abin da ya dace aka yi kenan, wannan ƙasa ita ce ƙasar da ya kamata karɓi bakuncin wannan gasa? Ya ɗora alaman tambaya akan wannan lamari. Bayan nan kuma sai ya ƙara da cewar a daidai wannan lokaci tabbas abin dariya ne a daidai lokacin da ake murza wannan gasa gabaki ɗaya a ƙasar Amurka duk da irin wannan ƙalubale da ake fuskanta. Chelsea dai ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta ina wato Benfica, ta kuma shiga wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Palmeiras kamar da ka sani. Kuɗaɗe maƙudai sun shiga asusun Chelsea ina ga maka. Yanzu haka Chelsea bayan wannan nasarar da ta samu, ta samu ƙarin kuɗi yawa dala na gugan dala har dala miliyan 13.7 ya shiga aljihunta, inda jimilla an tabbatar da cewa Chelsea asusun da yanzu haka tana da dala miliyan 54. Dala miliyan 54 yanzu haka take da shi a daga wannan gasa na cin kofin Club World Cup a cewar bayanin daga cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To, tunda mun yi maganar munin abubuwa, bari mu yi maganar abu mai kyau a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Karo na farko kenan da mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea Enzo Maresca ya samu jerin fitattun 'yan wasansa Reece James, Moises Caicedo, Romeo Lavia, Cole Palmer duka a cikin filin wasa tare da Enzo Fernandez gabaki ɗaya. Duk da Fernandez ya yi gwagwarmaya a wannan karawa ɗan fuskanci ƙalubale, shi kaɗai ne ma kana iya cewar bai taka rawa ba, amma dai waɗannan jerin 'yan wasa kaga Reece James ya zira wannan bugun tazara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta shiga gaba a cikin wannan kara. Lavia ka sani a duk lokacin da yake filin wasa ana samun abin da ake buƙata. Caicedo kuma tabbas ya taka rawa kamar da saba, ka san shi dan sa jiki ne, a sa jiki a buga ƙwallo shine babban damuwarsa. Duk da tabbas Chelsea za ta yi kewansa a wasa na wato kusa da na ƙarshe ko ce dab da na kusa da na ƙarshe da za ta murza, duba da cewa ya karɓi katin gargaɗi a wannan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta fafata, to zai tilasta masa rasa wasan su na ƙarshe ko shakka babu da za su murza. Amma fa alhajin Allah Cole Palmer gwaska ne. Da aka sauya wannan wasan bayan an je wannan hutun an dawo, bayan wato ƙungiyar ta Chelsea an warware ƙwallon da ta zira ƙwarai da gaske, wanda Angel Di Maria kamar da ka sani shine zira wannan bugun da kasi mai tsarki da a ƙarin lokaci. A nan ne ma ni Chelsea suka fi burge ni ina ga maka. Cole Palmer da ya da tsakiyar fili sai ya zama da cewar kawai shine Cole Palmer da muka sani tuntuni. Ya ɗauki ƙwallo yana amfani da ta hanyar da ya dace, yana shirya tsiya, yana haɗo ƙalubale wa abokan karawa ina ga maka. Ya tashi hankalin kowa da kowa a cikin wannan filin wasa, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica da magoya bayanta. Babana Cole Palmer gwaska ne. Kamar ta kawai Cole Palmer gwaska ne ƙwarai da gaske. To su Muhammad Sani sun yi nasara, shi yasa kiran ya ni kam nace masa ai ba kan teacher, to Allah ya kara lafiya. Muhammad Sani ce wajen yi aure, su ma kafin su yi aure suna fama da irin waɗannan ƙananan rashin lafiya. Tsakan dare na yi ganin shi ma Abubakar Umar ɗan kanji shugaban buga bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, saboda sun doke su ƴan ƙananan yara suna ta wani dogon jabi na ga maka. To, amma dai yanzu kan ana iya cewa tabbas dole ne a jinjina wa Chelsea bayan wannan nasarar da samu. Dan dama za ka yi tsammanin cewar gaskiya idan Chelsea ta fuskanci ƙungiyoyi irin su Benfica wanda sun ɗan taka rawa a wannan gasa, kuma kaga yadda suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich. Sun doke Bayern Munich a wannan gasa. Ya Benfica ba sun doke su, duk da bayan ita ma ta ɗan hutar da 'yan wasanta a shirye-shiryen ta na tunkarin wasanni ƙwarai da gaske a wannan zagaye na 16 da wasannin da ke tafi bayan wannan, shi yasa ta hutar da wasu daga cikin manyan 'yan wasanta. Amma dai Chelsea ta yi abin kai, kaga 'yan wasanta irin su Christopher Nkunku sun shigo ƙwarai da gaske sun zira ƙwallo da su Dewsbury Hall. Amma ni dai tun gaskiya da aka haɗa jadawalin ma ban yi tsammanin wani abu saɓanin nasara ga Chelsea ba. Magana ta gaskiya kenan, dan in ka ɗauki nagartan ba za ta haɗu ba ne kawai. Haba malam, ka ji abin da na faɗa maka a farko ba. Reece James, Moises Caicedo, Romeo Lavia, Enzo Fernandez, Cole Palmer an kai jimillan kuɗin su idan ba zai kai fan miliyan 300 ba. Duk da James ba sayan sa aka ba, dama mallakin Chelsea ne da karamar togarta. Moises Caicedo miliyan 100 da Enzo Fernandez miliyan 100 da Romeo Lavia miliyan 50. Yawwa, Cole Palmer shi ma kai kusan miliyan 50 na ga maka. To mutum biyu ma an samu miliyan 200. Su ma waɗannan biyu za a samu miliyan 100. Kaga 300 ta fito shikenan. Magana riga da ya kare. A to magana ake ta kuɗi. To ka sai irin waɗannan ƴan ƙwallon na kuɗi, kuma ka kalli Benfica suna fama da wasu Renato Sanches, Renato Sanches da ya gama ƙwallo da Allah. Aba dama ya kamata su doke su.
Yawa, ranar dai Juma'a muna nan a birnin Philadelphia a wato ƙasar ta Amurka, inda Chelsea za ta tinkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ina, wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Palmeiras, wanda za mu kalli Estevao Willian ƙwarai da gaske, sabon ɗan wasa da ake sa ran cewar zai dangana sansanin Chelsea, zai zama mallakin ƙungiyar ƙwarai da gaske nan ba da jima ba, tun da sun riga sun sayi shi. Kuma matashin ɗan wasan ya taɓa hannu akan kontragi na ba da tabbacin cewar shi ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne alhajin Allah. Kai mu makale a Chelsea, tunda wannan wasa ya riga zama kwante, mu duba abubuwan da suke faruwa a cikin kasuwar musanyar 'yan wasa yanzu haka a cikin Chelsea. Chelsea ta kulle yarjejeniya ƙwarai da gaske na kuɗaɗe sama da fam miliyan 50 domin ganin cewa ta mallaki Joao Pedro, ɗan wasan tsakiyar, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, kamar da bayanai suka tabbatar. Joao Pedro ɗan wasan gaba ne kamar da kasani na Brighton, wanda an bayyana cewa ƙungiyar ta Chelsea ta riga ta shirya masa komi da komi a ƙasar Brazil ya yi gwajin lafiya kafin kuma ya kammala sauya sheƙa zuwa ƙungiyar, domin ganin cewa ya kasance a tawagar ƙungiyar da za su tunkari wasanni a zagayen dab da na kusa da na ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Club World Cup. Ƙungiyar ta Chelsea an bayyana cewa Enzo Maresca mutum ne wanda ya zo na nazari, ya ce duk 'yan wasansa na gaba ba shi da ɗan ƙwallo guda ɗaya da zai iya buga masa duka guraben gaba, ya buga 11, ya buga 7, ya buga gurbin lamba 9. Ya ga ɗan wasa Joao Pedro ɗauke da wannan abin, shi yasa ya kalubalanci Chelsea ta kawo wannan ɗan wasa. Kuma damuwarsa wannan gasa na cin kofin Club World Cup ne, shi yasa ƙungiyar ta Chelsea ita ma ta riƙe wuta domin ganin cewa ta mallaki wannan ɗan wasa. Yanzu ana iya cewa abin da ya rage kawai shine mu samu tabbaci daga bakin Chelsea ne cewar dan wasa ne shi wanda ya zama mallakinta, kuma kungiyoyi daban-daban suna zaurcin sa, musamman ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Newcastle United, amma yanzu Chelsea ta sha gabanta ta kuma ɗauki wannan dan wasa kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa Chelsea tana ganin ƙarinsa zai kasance wani ƙari mai mahimmanci, ƙari ne wanda zai sa Chelsea ta ƙara haɗin kauri akan wanda take da shi domin ci gaba da shirya tunkarin wasanni daga wannan gasa na cin kofin Club World Cup zuwa sabuwar kakan wasa. Chelsea dai ba a nan ta tsaya ba, an bayyana cewar yanzu haka ta riga ta kulle yarjejeniya kuma duk da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund fam miliyan 55, wanda shine ba da tabbacin ta mallaki ɗan wasa Jamie Gittens daga ƙungiyar ta Borussia Dortmund. Shi ma an riga an kammala kulle dukkan wata yarjejeniya ga maka yanzu. Yawa, an gama gaba ɗaya, an gama. Jamie Gittens da shi da ɗan wasa Joao Pedro duka mallakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ne kamar yadda bayanai suka tabbatar. Chelsea an bayyana cewa ba a nan rikicin ya tsaya ba. A me ma aka yi? Me ma aka dindaga kuɗi a gasar Club World Cup suna zuwa? Dan yanzu fa a gasar cin kofin Club World Cup kawai a kuɗi in aka ce a fan ake magana, Chelsea a fan yanzu haka tana da fan miliyan 40 a asusunta. Yawa, wanda ana ganin idan ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Palmeiras za ta samu ƙarin fan miliyan 15, kuma wannan kuɗin shi kaɗai zai iya taimaka mata ta biya kuɗin fansan ɗaya daga cikin ɗan wasa Jamie Gittens ko Pedro. Hankali a kwance, kuɗin ba ma sai ya shiga asusunta ba, kuma ba za ta cire komai daga aljihunta ta biya kuɗin ɗaukan ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasa ba, la'akari da irin waɗannan ba ne da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan lokaci. To an bayyana cewa Chelsea har yanzu tana nan a kasuwa tana aiki tukuru wajen ganin ta ƙara inganta guraben da nazara ƙwallo. Ban san ni me za su yi da 'yan ƙwallon ba, wallahi ban sani ba. Ban san me Chelsea suke shirin yi da 'yan ƙwallo ba. Ana ci gaba da alakanta ta da Hugo Ekitike, ɗan wasan gaba na Eintracht Frankfurt. Yau an ce suna nan a kasuwa suna kallon 'yan ƙwallo daga sassa daban-daban a cewar bayanai. Yawa, rahotannin sun bayyana cewar ƙwarai da gaske akwai 'yan wasan gaba na gefe da ƙungiyar ta Chelsea take kallon wanda ake alakanta ta da su, musamman Muhammad Kudus na ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United, wanda an sani cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham tana son cefanar da shi, kuma ƙungiyoyi daban-daban a wannan kasuwa suna kallon wannan ɗan wasa a yunƙurin su na ganin sun mallake shi. An bayyana cewar ƙofar West Ham a buɗe ke ta yin fam miliyan 60, magana riga da ya ƙare, ya biya buƙata, kuma shi ma yana iya buga gurabe daban-daban a cikin gurbin ƙungiyoyi ƙwarai da gaske. Shi yasa Chelsea mai horar da ita Enzo Maresca yake ganin cewa fa ba wanda ya dace da su ɗauka a wannan kasuwa sai ɗan wasa Muhammad Kudus. Wallahi ni abin da yake bani ba. Ina za ku yan ƙwallon? Ka kalli fa yanzu haka suna da ɗan wasa Jawo bai menene sunansa, Pedro Neto, ya riga ya farfaɗo ya fara takarwa. Noni Madueke na nan duk da akwai rahotanni da suke alakanta shi da barin wannan ƙungiya. Ga ɗan wasa Nicholas Jackson shi ma wanda yana iya buga gurabe daban-daban, ga Liam Delap da suka cefano daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich Town a wannan kasuwa. Suna nan tare da Marc Guiu, shi ma yana nan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. Ni na san na manta wani Mykhailo Mudryk ba a labarin saboda shi ƙarshe ya gama ƙwallo kenan, amma ni na san na manta wani a cikin wasan gaban nan. To bayan shi kaga sun karo Jamie Gittens mutum shida, Sun ƙaro ɗan wasa Joao Pedro bakwai. Gashi yanzu suna nazarin kama Ahmad Kudus mutum takwas, wasu zai mutum 10 ne ka. To wannan lamarin Chelsea dai, to Allah ya ba da sa'a. Amma da 'yan ƙwallon sun yawa, ka san wani lokaci ba maganin iya san 'yan ƙwallon ba ne. An iya cefa ne ba iya miya ba, aikin banza ne. Duk iya miyan ki in kuma ba a yi cefa ne mai kyau ba, iyawan ma ya zama aikin banza. To amma Chelsea cefanen ne kullum, iya miyan ne dai, to sai Allah san barka kawai, sai dai a ci alhamdulillah. Amma dai ɗan ƙwallon sun yawa gaskiya. Baba na mu makale a Club World Cup, amma mu bar sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Kamar yadda ka sani, a gasar ta cin kofin Club World Cup akwai wani wasa mai ɗumi yanzu haka da ke jiran mu. Wannan karan zan so in kalle shi, amma ni zan iya ga maka ka gane ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta dan ba da ruwa bayan ne kawai ta kora ta gida. Dan tun karawansu da Benfica nan da na kalle bayan na ce kai, sai a hankali, a wallahi sai a hankali. Amma kuma a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Flamengo, alajin Allah, dan wasa Michael Olise yayi bacci. Olise ba a samu kansa ba a cikin wannan wasan, amma Kane ya tashi ya nuna cewar shine dama aka ɗora nauyin zura ƙwallo a kafaɗinsa, tunda shine mai lamba 9 a bayansa. Abinda muka tashi muna kallon 'yan wasa masu lamba 9 a bayansu suke kenan, su Ronaldo Luis Nazario ƙwarai da gaske, duk da ba wani kallon sa ne ba, sama sama ne. Ƙarshe ƙarshen sa ne dai, sai kuma 'yan faifan bidiyo ƙwarai da gaske nan da can. Amma duk ɗan ƙwallon da yake sanye da lamba 9 a bayansa, ka san ainihin aikinsa a filin wasa shine zira ƙwallo a raga. Za a ce shi ne abin da yasa yake ɗauke da lamba 9 a bayansa idan ya zira ƙwallo a raga, ko shakka babu. To Kane ya nuna wannan karar a fili ƙwarai da gaske a cikin wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Flamengo, tun da gashi yana da ƙwallo 41 a wannan kakar yanzu haka. Maganan gaskiya shine nagartan Bayern Munich da gogewansu ya fi ƙarfin abin da Flamengo take da shi. Sun yi ƙoƙari ba bai su ƙoƙari Flamengo nan, Allah sun yi ƙoƙari sosai, amma kuma duk ƙoƙarinka akwai iya abin da zaka iya bayarwa. Duk matakin takarwarka akwai iya inda zaka iya kaiwa, wanda daga nan sai babba ne zai karasa wannan, kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Flamengo ba ta da wannan. Jorginho dan ƙwallo ne na gaskiya har yanzu da sauransa, bai gama karewa ba tukuna, ya iya sarrafa ƙwallo, ya iya haɗa lissafi, ya san komai, amma shekarun sun ja, wanda irin wannan goga shine abin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Flamengo ta rasa a wannan wasa. Ita ko bayan tana da su, kalli Ken, kalli Leon Goretzka a tsakiyar fili, kalli Olise, duk da ma ba ranar sa ba ne, amma duk da haka ya dan ba su matsala ƙwarai da gaske. Ka kalli tsakiyar fili, malam Joshua Kimmich yana nan a baya da Upamecano shirme ne, shi da Maguire ba su da bambanci. Ba zan yi magana kansa ba, wannan ba ruwa na da shi. Wanda ma Jonathan Tah da sauƙi. Stanisic ne shi ma na ga yana ƙoƙari ƙwarai da gaske, ba laifi. Kingsley Coman kuma yanke yanken banza, asarar lokaci shine abin da ya tasa a gaba. Shi ba shi da wani abu bayan wannan a rayuwarsa. Yawwa, amma dai bayan yanzu ta haɗu da daidai ita, tunda sun kama yara sun wahalar da su, Kane ya ba su hukuncin da ya dace da su, ya taka muhimmiyar rawa a wannan karawa, ya nuna cewar ƙwarai da gaske shi ɗan ƙwallo ne na musamman da mutane a duniyar ƙwallon kafa suke manta da shi. Dan kin manta ake da shi. Maganar gaskiya, Kane ana kewansa ƙwarai da gaske a duniyar ƙwallon kafa. Baba na irin ƙwallon da Kane ɗin yake ci fa sai ka kai mai. Billahi lazi, duk da ƙwallon farkon nan an taɓa ta, amma kalli ƙwallon na biyu, zunzurutun yadda ya karɓi ƙwallon, yadda iyawa ne kawai yake magana a wurin, yana ga maka kai ni maye ne, sai dai kawai ɓacin rana da kuma rashin rabo, amma gwaska gwaska ne. Baba na kin gwaska ne, ya san zare. Allah da gayan nan ya ji manyu inda suke da magoya baya masu magana a shafukan sada zumunta, da an tuttura shi ma zaka ji ana balindo balindo, dan wallahi na cin ƙwallaye, ƙwallo 40, mutum da suka ci ƙwallo 40 a wannan shekarar ko a wannan kakan da ake shirin kammala, alhajin Allah. Amma fa yanzu kam ta haɗa ranar 5 ga watan Yuli ƙwarai da gaske a birnin Atlanta, filin wasa na Mercedes-Benz Arena, ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ita ce za ta tinkari Bayern Munich da kuma Harry Kane. Amma fa duk wanda ya haɗa karawar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG da bayan da wato menene sunan su Inter Miami, ya mugu ne. Maganan gaskiya kenan, a mugu ne wallahi, saboda ba yanda za a ce zakara, ka san na yi bayani na ce a lokacin da Inter Miami za ta tunkari ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyar fitattu su Real Madrid ne da kake gani, su PSG, a nan ne za su gane ba su shirya tunkarin wannan gasar ba. Kuma ka dai gani, kuma shi ma dai Mascherano haukar sai buga ta yaya za a yi irin ƙwallon da PSG nan suke, irin yadda suke taka rawa, yadda suke tilasta abokan karawa su musu abin da suke so. Kaga zuwa PSG ba ruwansu, za su saka kai abin da suke so ne ba, billahi lazi mugunta suke yi, za su saka ne kai abin da suke so kai, ba abin da ka so da shi ba. Ya ji ya shirya 'yan wasan sa 4-2, ya zo da wannan salon, Suarez da shi da Messi a gaba. Suarez shekaransa kusan 100, saboda Allah, shi da Messi fa su bi shekaransa in kan jimilla 70 da wani abu ake maka, kusan 78 ne ko 76. To wannan me za su iya yi? Duk da Messi bayan hutun rabin lokaci, babana sarki sarki ne kamanta.
Messi gwaska ne, in dai ana maganar zunzurutun buga ƙwallo ne, ko mutuwa yi yawa, in dai za a tashe shi zai buga ƙwallon ga maka, ko su ma yi ko shekaransa 200 ne, in dai zai iya tashi zai buga ma ƙwallo, saboda Allah ya bashi wannan kyauta da Allah ya bashi, kuma ba wanda isa karɓa. Ko shekaransa 1000 ne, in dai da ransa zai buga ma ƙwallo. Wallahi Messi ya iya ƙwallo, maganar gaskiya kenan, kuma na ma rantse maka babana. Mintuna 45 na farko ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta gwada PSG, kamar ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG ta gwada Inter Miami, kamar dama mun zo mu maimaita abin da bayan suka yi Auckland City ne, dan sun kai su makaranta ne suka koyar da su ƙwallo, maganan gaskiya. Wanda wannan wasan ya fusata Lionel Messi kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wanda yanzu rahotanni sun nuna cewa Messi ma yana nazarin barin Inter Miami ne dangana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi a nahiyar Turai waɗanda suke buga gasanni masu ɗumi, domin ganin cewa ya shirya tunkaran gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Duk da Inter Miami ta fito ta ƙaryata bayanan, sun ce yana da kontragi zai ci gaba da zama, amma dai Messi bai ce komai ba. Mintuna 45 farko fa a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami, daga tsakiyar fili zuwa akwatin yada na 18 ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, an bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami ƙwallo sau 25 kacal ta taɓa wannan wurin. Daga tsakiyar fili zuwa akwatin yada 18 na PSG ba, sau 25 suka taɓa wannan ƙwallo. Su ko PSG sau 257 suka taɓa ƙwallo a cikin wannan ɓangare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Miami. Wallahi sun mamaye wasan. Ba mu ga Messi ba a waɗannan mintunan, ba mu ga Luis Suarez ba, kawai dai PSG ne ta shaƙe su, ta ɗauki takalmin ta saka a kan wuyansu, ta dinga duka har sai da ta kashe su a waɗannan mintuna 45 na farkon. Messi an tuna masa ne lokacin da ƙungiyarsa ta Barcelona take cin zarafin ƙungiyoyi lokacin da yake kan ganiyarsa ƙwarai da gaske a shekarun da suka gabata. Wallahi tunatar da shi kawai akai. Tunatar da shi kawai akai. Saboda da su Messi ne suke irin wannan wulakancin. Su ne suke, ka sani na sani, su suke, amma yanzu ina ƙungiyarsa ba kanta, sun taro wasu tarin yan sharan titi da yan masu kwashe lambatu a ƙasar Amurka kawai an ka an ji ya zai da su fi sabilillahi, ya zai da su. Ba su da nagartan PSG, ba su da iyawan PSG. PSG gashi sa jiki suke, sai su tilasta maka kai abin da baka yi niyya ba ma. Mugaye ne ai, aladun Allah mugaye ne. Wannan rashin imani ne karar a fili ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG take nuna alajin Allah. Maganan gaskiya shine ƙwarai da gaske ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG yanzu haka in kana so ka kalli ainihin zunzurutun buga ƙwallo, in kana so a ƙayatar da kai, ka je kalle su kawai. Ba sa daga kafa ba kuma sa tsayawa sai inda ƙarfin su ya kare gaba ki da. Har sai ce Busquets ba, Busquets ma duk ji da kansa da yake duk da shekaru ne sun ja, amma wallahi na ga maka da suka musu wani shaƙewa. Shi ya tafka wata kuskuren ma aka ba da wata ƙwallo kama sai ga ƙwallon a tsare. Amma yanzu saboda shekaru da Alba kusan shekarar sa 40, Bradley Barcola yana ta hawa da sauka a kansa. Wani lokaci Kvaratskhelia ya zo, ga Nuno Mendes, ga Ashraf, saboda ya za su yi da shi, ya za su yi da shi. Kuma gashi PSG ba su da tabbas ba. Yanzu Duwe zai zo, an jima Barcola ya zo, an jima Kvaratskhelia ya zo, in ran Vitinha ya ɓaci zo, Fabian Ruiz fa a cikin akwatin tsilindim za a gan shi kawai ana bala'i da shi. To wannan ya za ka yi da su? Peace kuna da 'yan shekara kusan 50, magana kai PSG mugaye ne kamar tashe za na so su tunkari wannan maɗin da muga ƙaryan kowa ya ƙare a cikin su, billahi lazi na ga maka. To a daidai lokacin da ake ta wannan dogon bayani a gasar cin kofin Club World Cup, Inter Miami ta sha kashi, Bayern Munich ta yi nasara, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta shiga zagaye na gaba. Real Madrid tana nazari akan gurbin ta ƙwarai da gaske a zagaye na gaba. Tunda mun sani ƙarfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chadi, Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus domin ganin cewa sun yi yaƙin neman gurbin shiga zagayen dab da na kusa da ƙarshe, quarter final, a wannan gasa. Real Madrid fa ba wai ta zo ita kaɗai ba ne, ba wai 'yan wasan ba ne su kaɗai da Alonso a Florentino Perez ya ɗauki jirgi tun daga birnin Madrid ya dangana ƙasar Amurka domin ganin cewa ya halarci wannan wasa. Alhajin Allah, na ga Florentino ya zo sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, sun gana da Alonso. Wasu daga cikin jerin 'yan wasan ƙungiyar duk an wallafa hotunan su da wannan shugaba ƙwarai da gaske. Amma mutumin da ya kamata yanzu haka a mai da hankali a kansa a cikin sansanin Real Madrid ba kowa ba ne illa Xabi Alonso, sabon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar. Ka san abin da yake burge ni shine ko ni ka sani mutumin baba mai fufura ne, Carlo Ancelotti. Mutumin ya ne saboda shi ya san 'yan dabarunsa, ya san 'yan shirye-shiryensa, yana amfani da gogewarsa ta hanyar da dace domin ganin cewa ya ka nasarori a wasanni. Maganar gaskiya shine yanda 'yan wasan nan suke jinjina wannan mai horaswa abu ne da ya kamata a zauna a dubi lamarin ta hanyar da ya dace. Ka ji kalaman Jude Bellingham a kansa?
Ka ji kalaman ɗan wasa Federico Valverde wanda suke bayyana gamsuwarsu da kuma yanayin da suke jin daɗin abubuwan da suke tafiya a ƙarƙashin wannan sabon mai horaswa. Ya nuna wannan sauyi da aka samu sauyi ne ƙwarai da gaske wanda ya kaci gaba na musamman a cikin sansanin wannan ƙungiya ta Real Madrid. Kuma maganin gaskiya, daga lokacin da Real Madrid ta fara murza leda a wannan gasa na cin kofin Club World Cup zuwa yanzu, ko idan ka arabe ke Allah ya sa kai ne shugaban yan adawar Real Madrid, zaka fito ka ce ƙwarai da gaske akwai ci gaba a cikin sansanin wannan ƙungiya. Maganar gaskiya kenan, akwai gagarumin ci gaba da aka samu. Ka kalli wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su wasan su Pachuca. Duk da wannan zaka ce ƙananan yara ne, ai da ma ya kamata su doke su, kuma duk da jan kati da sauran su ya mutu wada, amma ka kalli karawa da RB Salzburg wanda ƴan wasan ne ma su da kansu suke tafka kurakurai, ake samun dama da ake yunkuri na ganin an zira ƙwallo Real Madrid. Amma abin da ya fi burge ni shine duk wannan gasar yanzu haka babu wata ƙungiya da ta kai Real Madrid sarrafa ƙwallo a zira ta raga. A ɗauki ƙwallo wannan ba nan bakan zamanin ko da wannan tsiya duka da tsiyar da ake magana, ba wata ƙungiya da ta kai Real Madrid haka a wannan gasar. Sun zira ƙwallo uku kan kankan suke da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus a wannan. Maganar ɗaukar ƙwallo a yi zuga a guje a fita nan ma suna kan kankan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne ina ka suke kan kankan. Mai horas da 'yan wasan Chelsea shekararsa ɗaya ƙungiyar Juventus, duk da wannan sabon mai horaswa yanzu zo kamar Alonso, amma duk da haka ya kamata a jinjina Alonso ƙwarai da gaske. Babana, lissafi ya sauya a sansanin Real Madrid, lissafi ya canja gabaki ɗaya, lissafin ya dawo wani abu na daban wanda magoya bayan ƙungiyar ba su taɓa gani ba. Yawa kada ga laifin su, wala ba su taɓa gani. Maganan gaskiya kenan, ka sani na sani, kuma haka bayanin yake ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Alonso ya cancanci yabo na musamman, 'yan wasa sun sayi lissafin sa, ya isar da saƙon ta hanyar da ya dace, kuma duk sun karɓi wannan bayani. Baba na, ka kalli wannan ƙwallon da Vinicius Junior ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Salzburg. Iyawa ne kawai. Daga ina aka fara ƙwallon daga ba kai ba ma wannan ba. Eh, ƙwallon nan ganin wannan ƙwallon akwai wani dama da Vinicius ya barar, wanda Aurelien Tchouameni ne ya faro ta daga baya. Tsakiyar fili Jude Bellingham, Federico Valverde aka sallami Vini, ƙwallon da ya taka Federico Valverde ya zira a raga. Wannan zallan zunzurutun iyawan mai suna ƙwallo da kwakwalwar mai horaswa kenan. Kamanta Madrid suna ƙwallo yanzu. Maganar gaskiya kenan. A ji tsoron mutanen nan sabuwar kakan wasa, dan akwai nagarta hakan ba Mbappe bai ma fara ba tukuna. Sun samu wani bayan yaro ne wai Gonzalo Garcia da yake wargaza mutane lissafi, wanda yanzu haka ga jerin kungiyoyi daga sassa daban-daban suna zaurcin sa, ana ta bayanai ƙwarai da gaske. Madrid ko take babu inda zashi a radin Allah zama zai, amma matsalan ko shi ma ya jira dawowan Gwaska. Allah idan Mbappe ya zo duk abin da yake sai kaga kai ta kasan Mbappe ne daban ne ai, ba sai an tsaya na ta wani bayani akan sa da shi da wani yaro da yake ƙoƙarin ta. Mbappe babba ne, amma dai Gonzalo Garcia ya karɓi hannun daman sa hannu biyu ƙwarai da gaske daga wajen Xabi Alonso, kuma ya taka muhimmiyar rawa yanzu haka a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Real Madrid za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus kamar da ka sani. Wannan shine karo na farko da jerin ƙungiyar guda biyu za su gwabza a wata babbar gasa tun shekara ta 2017 zuwa 18, lokacin da Real Madrid ta binne ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus a filin wasa na Santiago Bernabeu da aka ba Buffon jan kati a gasar zakaru. Eh, wannan wasan to Igor Tudor dai ya zo ya sauya lissafi, wanda duk wanda ya nasara a wannan karan zai tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Borussia Dortmund ne ko Monterrey ko shakka babu. Ka san inda damuwan take shine ko Juventus su ma suna ƙoƙarin farfadowa ne, amma kuma ba su da nagartan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid maganin gaskiya. Ka kalli wasan su da City? Babana na kalli ƙwallo fa. Babana, City da suka tashi kace-kace suka yi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, billahi lazi kai. City ba su da mutunci, ba su da imani, kuma akwai rikici su ma. Kamar da duk wannan bayanin Pep, mun gaji mun na shan wahala. Ka jira kawai. A radin Allah ka jira, Pep ba shi da mutunci kuma yana da matsala ƙwarai da gaske. Isaka wakilin Real Madrid a ƙasar Cote d'Ivoire, tabbas na murmure daga jin murya na yi. Har da ni Zaradin Husaini ba. Eh, mutanen Kwantagora ba, muna godiya 100% ko shakka babu. Kai, maganar gaskiya shine yanzu haka Real Madrid dole ne ta sani ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus za ta gyara shiri, tunda ta hutar da 'yan wasanta a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. Kaga Kanan Yildiz ɗan mintuna kaɗan ya buga zai da tawagar farko, ga Conceição namu na ƙasar Portugal, ai yanzu mun san shi. Eh, sosai mako shi ma zai shigo. Ga Randal Kurma da kai Kurma ne, shirme ne da Allah. Shirme ne da Allah da Annabi, wannan kwara ba abin da zai yi. Shirme bai iya komai ba. Amma na gaya maka matsalan shine yanzu abin da zan gaya ma guda ɗaya, maganin gaskiya Real Madrid maganin da muke da kashi ne ɗan wasa dama mun sani nagartansa shine ke cetonsa a wasanni. To yanzu matsalan sun samu mai horaswa.
Sun samu mai horaswa. Shi yasa yanzu baka isa ka yanke hukunci akan wasannin su ba, dole sai an tashi a ciki tukuna. Gashi Alonso ya tabbatar da cewa Mbappe ya murmure ya dawo. Yawa ya shirya. Duk da rahotanni sun bayyana cewa zai kasance akan benci ko shakka babu domin tunkaran wannan wasa, amma ka san wani mataki zai shigo ai. Zai shigo. Kuma ka san irin su Mbappe kawai akan takarda zaka nuna masa abin da kake so yi. Wallahi yana shiga fili shi kai Mbappe tun yana shekara 18 yake wahalar da al'umma annabi. Ina ga maka wallahi tallahi ana nan ana shan wuya da shi, to gashi ya dawo. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ƙwarai da gaske Kylian Mbappe ya murmure, abin da ake kira kawai shine a san ƙwallo a tsakiyar fili nan da wasu 'yan mintuna sai dai kaji ana kawai Kylian Mbappe, Kylian Mbappe. Dani Carvajal shi ma ƙwarai da gaske ya hasashen cewar zai da tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid domin tunkarar wannan wasa da za su yi da Juventus a gasar cin kofin Club World Cup, a cewar bayani daga bakin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ko shakka babu. To mun gama bayani kan karawansu da Juventus. Madrid ta samu rinjaye. Daga jin bayanan makasan na ba su rinjaye. Saura ku bani kunya. Za mu haɗu da ku. Alvaro Carreras ɗan wasa ne na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Benfica, wanda yanzu an bayyana cewa yana ɗan jinkiri ne, yana dako ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ɗin ta kammala gasar cin kofin Club World Cup, daga nan sai dangana sansanin ƙungiyar. Eh, ƙwarai da gaske. Daga nan sai dangana. Ka san ana ji ni bayanin wane ne na jikan kamar Alhaji Kabiru tafi da Real Madrid ne ke bayanin cewa suna buƙatar Alvaro Carreras ya zo ya taimaka ƙungiyar kaza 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 wa mutuwa da dogon bayani. Yace Frank Kasha ma yana ƙoƙari yayi, ana lallaba da shi, amma dai ka samu Carreras din ƙwarai da gaske zai taimaka. To shi yana jira ne. Duk da yanzu haka akwai rahotanni da suka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunan su Benfica suna ganin wai ma tukuna babu wani tayi da Real Madrid ta yi na ɗaukar wannan ɗan wasa. Su duk tayin da aka yi ma bai gamsar da su sun ɗauke shi a matsayin tayi ba. Shi kuma ɗan wasan abin ya matuƙar bashi mamaki na cewa wai babu tayi tukuna ma a hannu domin ganin cewar ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Shi abin da ya dame shi ma kenan a cewar bayani. Amma kaga tawagar 'yan wasan Real Madrid an bayyana cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid Alonso yana ganin Dean Huijsen da shi da Aurelien Tchouameni a cikin tawagar Real Madrid babu wanda ma isa ya taɓa su. Su ba a isa komai za a yi a taɓa kowa amma ban da wannan mutum biyu. A ko ina ne yake a cikin fili Aurelien Tchouameni na ga maka wanda ya san darajar ɗan ƙwallon zamani kaga ya zo ya ɗauke shi ya mai da shi nasa. Yanzu mutum da zaka iya samu wanda za su iya buga maka gurabe daban-daban a tawagar ka. Yasa kaga Aurelien yana da muhimmanci a tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Dan kawai ya ci gaba da aski. Yanzu kan leda ta sace tunda ana murza ta zai yi yangan sai ɗan kile-kile bayar a bashi ya ƙara gaba. Shi dama damuwarsa kenan. Abu haka yake. Shi kuma wannan Zaradin Husainin matsiyaci ne. Shi kawai tare gida ya sani da kuma sarrafa ƙwallo. Billahi lazi. To yanzu mai horaswar rahotanni sun bayyana cewa ya ce ba wanda ya sai taɓa su. Mai na ga Carreras shine mutumin da idan ya zo shikenan magana ya riga da ya ƙare. To a daidai wannan lokaci kafin mai adabo da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, mu dubi lamarin ɗan wasa Rodrigo a cikin sansanin ƙungiya. Bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid tana so ta samu maslaha dangane da makomar wannan ɗan wasa nan ba da jima ba. Babu wata ƙungiya da ta yi ɗaukar sa. Real Madrid ɗin kanta yanzu haka an bayyana cewa so take ta samu Rodrigo su zauna su gana. Shi ya musu bayani cewar ga halin da yake ciki tukuna. Saboda yanzu haka gurbin sama kamar yadda ka sani na murza wasa tana ƙarƙashin wato matsin lamba da kuma alamar tambaya, musamman bayan zuwan Franco Mastantuono sansanin ƙungiyar ta Real Madrid. Madrid ɗin ma an bayyana cewar dai gabaki ɗaya yanzu duk wani bayani da yake alakanta ta da ɗan wasa wato menene sunansa Nico Paz da ake tunanin zai dawo, a riga an binne wannan bayani gabaki ɗaya babu shi bayan zuwan Franco Mastantuono a cewar rahotanni a cikin sansanin ƙungiyar ta wato Real Madrid. Rodrigo to ƙarshe dai za ka yi zaman benci ne ka zauna Madrid nan. Maganin gaskiya kenan kawai a daidai wannan lokaci. Ka san mai bar Man City sai bayan sun buga wasan su, ba ka ba abin zai manya. Gaskiya abin zai manya ƙwarai da gaske. Bari in muka dangana gasar cin kofin La Liga, ina so mu maganar sabon kontragin Cristiano Ronaldo ne tukuna. Kafin mu akwai wani bayani da ƙwarai da gaske ya kamata ƙungiyar gasar La Liga su kasa kunne domin jin wannan bayani kan alƙalan wasa. Ba na so mu shiga hurumin gasar cin kofin Club World Cup maganin gasar La Liga. Bari mu je matakin Cristiano Ronaldo kafin mu da gasar La Liga sai mu gangara sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona gabaki ɗaya kawai. Ai tun da na ga bayanin Cristiano Ronaldo da yake cewa tabbas shi haifaffen ɗan ƙasar Portugal ne kuma ainihinsa ƙasar Portugal ne, amma yanzu yana da alaƙa da ƙasar Saudi Arabia, na ce to ko akwai abin da ya faru. Ai sai na tsananta bincike, a habawa kai ka san ba wasa ai. Sai muka tsunduma kawai muka shiga da bincike bincike a buɗe nan a shiga nan a fita, kawai sai ga sabon kwantiragi Ronaldo. Sai na dasa aya na ce yawwa ga abin da nake so in samu a daidai wannan lokaci. Cristiano Ronaldo a wannan sabon kwantiragi ka san ne albashinsa?
Albashin Cristiano Ronaldo a duk shekara fam miliyan 178. Fam miliyan 178 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr za ta biya shi. Fam miliyan 3.4 shine kuɗin albashinsa a duk sati. Yawa. Kuma yanzu haka a wannan sabon kontragi ya samu mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Nassr kashi 15, wanda kimanin fam miliyan 33 ne kamar da bayanai suka tabbatar. Ba a nan rikicin yake ba. Yau ka tsaya ka je inda rikicin yake. Ba a nan rikicin yake ba gabaki ɗaya. Yawwa, saboda yanzu haka bayanan sun tabbatar da cewa Ronaldo ya samu fam miliyan 24.5 a aljihunsa, wanda ya kasance garaɓasan sanya hannu ne akan wannan kontragi. Bayan nan in har ya amince da shekara ta biyu da aka sanya, dan ka san kontragi na shekaru biyu ne, in har ya amince da shekara na biyu zai samu kuɗi fam miliyan 38 a aljihunsa a wato shekara na biyu, wanda kuɗin zai tashi ne daga 24 zuwa 38 saboda ya amince da wannan shekara na biyu. To ka ji wannan, ka ajiye shi a gefe. Ronaldo duk ƙwallon da ya zira yana da kuɗin garaɓasan wato fan 80,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Duk tallafin zira ƙwallo Cristiano Ronaldo yana da wato kuɗin garaɓasan fan 40,000 kamar da bayanai suka tabbatar. Ronaldo idan har ƙungiyarsa ta Al Nassr ya zira mata ƙwallaye a gasar cin kofin wato League na ƙasar Portugal ta lashe wannan gasa, Ronaldo zai samu fam miliyan 8 aljihunsa kamar da bayanai suka tabbatar. Idan har ya lashe takalmin zinari na ƙasar ta Saudi Arabia zai samu kuɗin garaɓasan fam miliyan 4. Wannan fa duk banda wannan fam miliyan 170 din ba. Banda wannan 178, ana maka maganar dalla-dalla bayanin wasu kuɗaɗe da za su ƙaru ne akan wannan. Ronaldo bayanai sun tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci idan har Al Nassr ta samu tikitin dangana gasar cin kofin wato zakaru ta nahiyar Asiya gabaki ɗaya, ƙungiyar ta kuma lashe wannan gasa, zai samu ƙarin kuɗin garaɓasan fam miliyan 6.5 kamar da bayanai suka tabbatar. Ronaldo yanzu haka an bayyana cewa Al Nassr ta amince za ta biya duk wasu kuɗaɗe na maganin jirage da za a ɗauke shi a yawo da shi har fam miliyan 4. Za ta kashe wannan kuɗin zunzurutu kafin ta cire hannunta a zirga-zirgar Cristiano Ronaldo kan maganin jiragen sama. Ronaldo an bayyana cewa ƙungiyar ta Al Nassr ta yi masa alƙawari za a samu kamfanonuwa daban-daban wanda a yankin nahiyar Asiya da kasuwar ta nahiyar Asiya gabaki ɗaya wanda za su samo masa wato abubuwa wanda shine za a ɗauki nauyinsa ya zauna a kansu har na fam miliyan 60 a cikin rahotanni. Yanzu ina mutum zai kai wannan tsakani da Allah? Ba fa na gama ba ne fa, na faɗa ne dan ɗan sha iska kaɗan. Yawwa, ina mutum zai kai wannan kuɗin fi sabilillahi wa rasulihi? Kuma fa kar ka manta, ni na taɓa baku labari akwai wanda ya kira da ƙasar Saudi Arabia da yake mutum ya ne mun yi aiki tare da shi a gidan rediyo, sai kuma ya zo ya haye sai ya tafi ƙasar Saudi Arabia koma da zama a can. Yace a hotel ɗin da Ronaldo yake duk rana riyal miliyan 1 ke biya kuɗin zaman sa kenan a wannan. Ba hotel ba ne, za a iya cewa gida ne dai, kusan gida ne amma mai zuffan hotel ne. Hotel ne za a gina babba ya zama kamar gida. To Ronaldo a nan yake kuma duk rana riyal miliyan 1 ake biya. Nace gaskiya kuɗi suna inda suke alhajin Allah. Oil money ake magana. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr ta ba da mutane 16 da za su yi aiki wa Cristiano Ronaldo cikakken aiki, kuma an ba da direbobin mota mutum uku, an ba da mutum huɗu da za su kula da gidansa, mutane biyu masu girka abinci, mutum uku masu kula da wato wajen da fulawa yake. Yawwa, sai kuma mutum huɗu wanda sun kasance mutane ne da za su kula da Cristiano Ronaldo lafiyarsa da komai da komai gabaki ɗaya, su kare shi daga dukkan babana abin ma yawa. Billahi lazi, bawan Allah ne rufa kansa asiri ya musulunta, in baka ba aljannan sa kenan. Billahi lazi na ga maka, saboda abin ma yawa. Wannan kuɗi na zaka su ka ji ba bayan fan miliyan 178 nan, duk wannan ƙarin kuɗin duka akai. To ina ma a shekara yana iya samun fan miliyan 500 ba, zai iya samun fan miliyan 500 a shekara a aljihunsa. To babana kuɗin ma ina za kai su? A musulunta kawai, Allah ya taimake ka, in ba ka ba akwai damuwa. Ina ga ma Ronaldo maganan gaskiya kenan yanzu. Mu bar Ronaldo nan haka kaji, mu dangana sansanin Barcelona nan ma akwai bayanai ba. Kaga yanzu haka Barcelona na jiran mu ƙwarai da gaske, ga Manchester United a daidai wannan lokaci, ga Arsenal, ga kuma Liverpool. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tun da dama na ce tabbas idan muka dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, a nan za mu yi bayanai ƙwarai da gaske dangane da sabbin sauye-sauye da aka kawo a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san yanzu bayanai sun tabbatar da cewar mahukunta a shalkwatan alƙalan wasa an sa ƙafa an shure shugabannin gabaki ɗaya, an riga an ɗauki shugabannin an jefa su a kwandon shara, an sallame su gabaki ɗaya tare da sabunta gabaki ɗaya fasalin alƙalancin wasanni a gasar cin kofin La Liga. Ana sa ran cewar a ranar 2 ga watan Yuli, a ranar ne Ƙungiyar, ko in ce sharkwatar hukumar alƙalan wasa, za ta fidda sabon salo da za a amfani da shi a sabuwar kakan wasa da kuma yadda ta zamanantar da ɓangaren alƙalan wasa gabaki ɗaya. Yau wannan shiri ne domin ganin cewa an inganta alƙalancin wasanni a ƙasar Sifaniya, an sabunta alƙalancin wasanni gabaki ɗaya a ƙasar Sifaniya, an kuma shawo kan dukkan wasu ƙalubale da mutane suke ƙorafi dangane da wannan gasa gabaki ɗaya a cewar rahotanni ko shakka babu. To mu ajiye alƙalan wasa gefe guda wannan matakin. Ya mu ajiye su ba lokaci ai, a ba lokaci. An ga wani faifayen bidiyo yanzu haka da yake yawo a shafukan sada zumunta na matashin ɗan wasa Lamine Yamal, an kawo masa wani ɗan kyauta hakan nan. Ya buɗe kyautar. Riga ce ta Cristiano Ronaldo lokacin da yake ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, sai shafa bajin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid yake ya cige ya shafa wannan baji yake abin ya burge shi. Nace dai to da kenan lokacin yana ɗan ƙaramin yaro kuma komai na iya faruwa, ai bai san abin da yake faruwa ko. To kaga ni yanzu ai yana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, kuma yanzu haka abin da zan gama shine Barcelona ta shirya tsaf domin gabatar da sabon riga tare da wannan matashin ɗan wasa ƙwarai da gaske a ranar 2 ga watan Yuli. Akwai fitattun 'yan wasa a cikin wannan jadawali. Pedri yana cikin, Lewandowski, Fermin Lopez, duk da Rafinha an bayyana cewa za a gansa a wannan sabon gabatar da riga da za a yi. Amma kuma ba a nan rikici yake ba ƙwarai da gaske, duk da Barcelona akwai bayanai da suka nuna cewa bayan wannan sabon riga da za ta gabatar wanda za ta murzali da tare da shi a gasar La Liga guda uku kamar yadda aka saba, za ta gabatar da wani riga kuma na musamman wanda za ta murza wasan hamayya na El Clasico ne da shi. Wanda rigar kamar yadda rahotanni suka bayyana an shirya rigar ne saboda nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta yi akan Real Madrid a shekara ta 2005 3-0. Lamine Yamal zai ɗauki riga mai lamba 10 a cikin sansanin Barcelona. Za kuma a gabatar da wannan sabon lambar riga da zai sanya a watan Yulin nan kamar da bayanai suka tabbatar. Ranar da zai cika shekara 18, ranar da Barcelona za ta wallafa hotunan sa na sanya hannu akan sabon kontragi, ranar an bayyana cewar Barcelona za ta gabatar da shi a matsayin sabon lamba 10 ta. Za a yi dukkan wasu shagulgula ƙwarai da gaske a wannan rana a cewar wasu rahotanni a cikin sassanin wannan ƙungiya kan wannan matashin dan wasa. Nace to fa ranar da Yamal ya cika shekara 15 ɗin nan ko 18 ɗin nan akwai rikici. Tun da ka san yanzu Ansu Fati ya tafi Monaco ai. Ansu Fati muna iya cewar kai tsaye mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco ne shi, tunda an samu maslaha tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Monaco a daidai wannan lokaci. To dai yanzu haka Lamine Yamal yana nan a ƙasar ruwa a wato birnin Ibiza da ke ƙasar Sifaniya yana hutawa. Wannan jirgin ruwan da yake zama a cikinsa kullum da kake gani a kowane rana euro 5,000 yake biya. Kowane rana euro 5,000 shi da kuɗin wannan jirgin da ake shakata a cikinsa. Kuma na gansu tare da Nico Williams, suna nan ana shakata tare da Nico Williams dan wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona take zawarci. Akwai tashin tashina. Ka tsaya ka ji rikicin da yake faruwa tsakanin Barcelona yanzu haka da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Bilbao kan dan wasa Nico Williams a daidai wannan lokaci. An bayyana cewa tun a shekarar da ta gabata dama akwai matsala tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da Athletic Bilbao kan lamarin wannan dan wasan. To yanzu haka Athletic Bilbao ta ƙara matsa abin ya kai ga mataki na gaba dan ta tunkari gasar cin kofin La Liga kai tsaye. La Liga a hukumance suka fitar da wannan bayanin ba. Suka ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club ta tunkari gasar cin kofin La Liga kai tsaye. Ta bayyana damuwanta dangane da wannan aiki da Barcelona take ƙoƙarin shiryawa na ɗaukan wannan ɗan wasa, inda suna ganin cewa Barcelona ba ta da kayan aiki da ake buƙata domin ganin cewa ta mallaki Nico Williams. Sun bayyana cewa su abin da ya dame su ma shine yadda Deco ya fito ƙarar a fili ya bayyana wa duniya cewa akwai ɗan ƙwallon da suke son saya daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Athletic Club, su shine abin da ya dame su. Kuma Joan Laporta ya bayyana cewa ƙungiyar ta Barcelona tana aiki tukuru domin ganin cewa ta zo kan kankan da wannan ɗaya shiga ɗaya fita kamar da rahotanni suka bayyana. Yace to kaji inda rikici yake. Salisu duniya sun kasa kunne suna ji a daidai wannan lokaci. Ismail Yaro na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a ƙasar Libya shi ne ake ciki ne. Barcelona an bayyana cewar yanzu haka ƙungiya ce wanda Athletic Club tana dagewa, ta kunce ta ma dage domin ganin cewa ta kare ribanta a cikin wannan bayani gabaki ɗaya. Za ta iya ƙoƙarinta domin ganin cewa ta kare kanta ta kuma kare dukkan wata riba da za ta ci a cikin wannan yarjejeniya. Hukumar gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Sifaniya kamar da na ga maka ita ce ta fito da wannan bayani kai tsaye ta ga mana cewa ga abin da yake faruwa da kuma wallafa bayanin cewa ga inda zance kwana. Barcelona ta tsaya tsayin daka ta ce babu gudu babu ja da baya. Nico Williams suke nema Nico Williams ke son saya, duk wani abu tabbas sun shirya yinsa domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan wasa. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya ya ba da ba'asi kan Nico Williams. Dan gasar rikicin ya ɗauki ɗimi. Tun daga jihar ƙungiyoyin duka suna tuntuɓar ɓangarori daban-daban daban domin ganin cewa an shiryo bayanan kuma an san inda akalan bayanan suka sauya. Shugaban gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko in ce shugaban Barcelona ma karan kansa tukunan, Joan Laporta, ya bayyana cewa Barcelona ba ta da wani abu guda ɗaya da za ta ɓoye dangane da abubuwan da suke faruwa. Yace ba su da abin ɓoyewa ko na minti guda. Yace duk wanda yake so ya kaddamar da wani bincike akan wannan ƙungiya kan yadda abubuwa suke tafiya, ya kaddamar da bincikensa. Barcelona ba ta da wata matsala dangane da wannan lamari gabaki ɗaya. Yace gaskiya shugaba ka burge ni. Haka ake so. Ko akwai ma ka fito ka ce babu, a bincika an gani sai a zo a gaya maka. Ya fito ya wannan bayani, ya ce ba sa tsoro, duk wani abin da suka san suna yi tabbas a fili yake, wa man tabayyana lahu a bayyane yake. Javier Tebas, shugaban gasar cin kofin La Liga, shi ko da ya fito cewa ke tabbas Athletic Club ta yi korafi dangane da bayanin da Deco ya furta ƙwarai da gaske, wanda ya nuna aniyar cewa Barcelona tana zawarcin ɗaya daga cikin 'yan wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club. Ya faɗa haka da kansa, ya ce Barcelona sun sani dole ne akwai matakan da ya kamata su kai kan rajistar 'yan wasa, ko da Nico Williams ne ko Erling Haaland ko Lionel Messi ko ma wane ne suke so su saya. Ya ce har yanzu ba su kai wannan matakin duk kuɗin da samu ta kashe wannan kuɗi ba a cikin rahotanni. Bayan wannan bayanin nasa, ka san manema labarai babu wasa, sai aka ce mana Barcelona gabaki ɗaya abin da take buƙata yanzu euro miliyan 8 ne domin ta kai kan da wannan kuɗi da ake buƙata gabaki ɗaya don ta zo matakin duk kuɗin da ta samu tana iya kashe shi. Yasa nake tausaya musu da basu je gasar cin kofin Club World Cup saboda wannan kuɗin. Duk da na ga Rafinha ya soki gasar gabas da yamma, kudu da arewa, shi ma ya faɗi kalamai ce bayan da za a yi lokacin hutu su a kira su a ce su buga kullun da ba sa son buga. To yanzu rikicin ta tashi daga wannan matakin, yanzu an sauya, yanzu mu buɗe sabon feji kuma. Nico Williams da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Barcelona tana son sayan Nico Williams kafin ranar 9 ga watan Yuli dan ya bi tawagar ƙungiyar su dangana sansanin atisaye kamar da bayanai suka tabbatar. Sun riga sun kulle yarjejeniya kamar da ka sani kan albashi, sun kammala dukkan wani bayani, kuma an bayyana cewa yarjejeniyar ma ta zo Barcelona da sauƙi saboda a lissafin ta shine kuɗin zai dinga tashi ne duk shekara. Ka gane ai, yanzu kuɗin zai fara daga kaɗan kaɗan kafin ya tashi. Nico Williams zai cika shekara 23 ranar 12 ga watan Yuli. Kasan shi zai cika 12, Yamal zai cika 13. Ya shirya domin ganin cewa an yi wata biki na musamman a birnin Catalonia ta wato Barcelona kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci. An ji wannan mako mako ne mai ɗumi. Amma kuma bayan waɗannan rahotanni sai ga rahotanni suka tabbatar da cewa wannan yarjejeniya gabaki ɗaya ta mace tara ne yanzu haka. Yawwa shugaba, kana da ji ko kaji murya na ya fito garau? Yawwa, wannan yarjejeniya bayyana cewa ta ci ta daga baki ɗaya. Nico Williams a daidai wannan lokaci an bayyana cewa jami'insa ya tunkari Barcelona, ya bugi tebur ya ce musu kai ku dakata. Muna buƙatan ku ba mu tabbacin cewa za a yi wa Nico Williams rajista kafin mu amince da koma menene. An bayyana cewa ita ko Barcelona yanzu haka ba ta da wannan tabbaci, shi yasa ta ki amincewa ta ba da wannan tabbaci a daidai wannan lokaci. Iya, Barcelona tana ganin cewa yanzu ba za ta iya amincewa da wannan bayanin ba, saboda shi kuma jami'in ɗan wasan, tunda ka san jami'in nasu gabaki ɗaya mutum ɗaya ne da shi da ɗan wasa wato Frankie menene Dani Olmo. Shi yasa ake ganin kada su kuskura su tsindima kansa irin matakin da Olmo ya samu kansa ya shiga cikin buga baya kuma ɗan kallo. Suna so samu tabbacin rajista kafin ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An ce yanzu Barcelona ta tunkari Nico Williams ta ce masa kai ka amince da ta yi mu ko mu fasa. In ka jinkirta billahi allazi fasa za mu a coro hoton kenan sun ce za su fasa. Yau sai su fasa biyan kuɗin fansan sai kowa mai haƙura. Yanzu fa komai ya ɗauki ɗimi, ɓangaren Athletic Club ba sauƙi, ɓangaren Barcelona ba sauƙi, jami'in ɗan wasan ya kunna wuta. Yanzu rikicin tsakanin jami'in da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ma ana nan ana kan karata. Barcelona ta ba da tabbacin cewa babu wata matsala, ba kuma sai ta ba da tabbacin na cewa za ta yi rijista ɗin wasan ba, amma ta ce babu wata matsala. Amma duk da haka saboda hayaniyan da yake fitowa daga sassa daban-daban a duniyar ƙwallon kafa, an bayyana cewa jami'in wannan ɗan wasa Sara yake na duba bakin gatari. Barcelona ta shirya dukkan wasu takardu, jami'in Nico ya shirya dukkan wasu takardu domin ganin cewa an kammala dukkan wannan yarjejeniya. Nico Williams ya sallama wa Barcelona, ya zama sabon ɗan wasanta a daidai wannan gaba. Wasu rahotanni kuma daga bisani suka ce ai Barcelona ya kamata ta sayi da wani ɗan wasa na musamman a cikin tawagar ta ne tukuna. In har ta yi wannan sayarwan to za ta samu damar da take buƙata don ta yi dukkan abin da take so a wannan kasuwa.
Araujo shine sunan sa ya fito, duk da Flick yana son sa kamar da bayanai suka tabbatar, amma Barcelona ta shirya sallamar da kuma wani ne domin ganin cewa ta shawo kan wannan lamari, ta kuma yi abin da take so, musamman cefano dan wasa Nico Williams kamar da bayanai suka tabbatar. Na ga shi ma Flick din yana ƙoƙari na ganin ya amfani da Dani Olmo ƙwarai da gaske, wanda kamar da na faɗa jami'in sa ne Nico Williams. Yana so ya amfani da Dani Olmo a gurbin lamba taran ƙaryan nan, false nine a turanci kamar da muke faɗa, wanda zai dinga shigo tsakiyar fili ana taka wannan rawan tare da shi, wanda ana ganin zuwan Nico shine zai sa mai horaswan ya sauya wa Nico Williams, ya sauya ni wato Dani Olmo gurbi kamar da bayanai suka tabbatar. Idan ya mai da shi tsakiyar fili, ko in ce mai da shi lamba 9, Rafinha zai dawo ta tsakiyar fili, abin da su Nura Wala suke kira kullun tuntuni kenan, amma kun san ba za a sayar muku da Desire Doue ba. To shi ta suke ƙoƙarin amfani da Rafinha a wannan gurbi su kuma cefano Nico Williams din kamar da bayanai suka tabbatar. Lewandowski kuma an bayyana cewa in ya gaji shine zai ba da dama ƙwarai da gaske wasu Olmo, duk da shi ma Olmo ka sani babu tabbas kan wato lamarin raunukansa, wanda Barcelona an bayyana cewa ta shirya wani likita na musamman wanda zai kula da lafiyar dan wasan. Wani likita na musamman suka shiryo kamar yadda dan wasa shi ma Pedri yake da likita na musamman, wanda shine abin da yasa ya samu cikakkiyar lafiya yake taka muhimmiyar rawa Barcelona tun lokacin da ya dawo cikin sansanin ƙungiyar Barcelona. Da yanzu an bayyana cewar shirin da kenan ƙwarai da gaske, duk da kamar da ka sani akwai jikakka tsakanin ƙungiyar a daidai wannan lokaci da wato menene sunansa, kaftin ɗin ƙungiyar mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen, wanda an bayyana cewar shi fa har yanzu gaskiya zama ke sanye. Barcelona kuma tana nazarin ƙwace kambun kaftin ma gabaki ɗaya nan sani. Abin da rahotanni suka ce kenan billahi lazi. Tana nazarin ƙwace wannan kambun kaftin, shi yasa yanzu haka an shirya wata gana ta musamman kafin tunkaran wasanni na atisaye na shirin tunkaran sabuwar kakan wasa, da shi mai tsaron raga Marc Andre ter Stegen da mai horas ɗan wasan ƙungiyar Hansi Flick za su yi wata ganawa domin ganin cewa ya ga masa kai fa yanzu ba kai ba ne kaftin. Yawwa, abin da suka shirya shine suna so ƙungiyar ta Barcelona ta bi sahun irin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ƙarƙashin jagorancin Pep Guardiola. Saboda Pep a sansanin City ba ɗan wasa ba ne suka yanke hukuncin kaftin ɗin da yake so, a shi ya zaɓi kaftin da kansa. To shi ma abin da ake so a yi masa kenan yanzu Hansi Flick a bar shi ya zaɓi ɗan wasan da yake so ya bi wato kasance matsayin kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kamar da bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa in ya samu dama Inigo Martinez zai ɗauka domin ganin cewa ya zama sabon kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Bayanai dai sun tabbatar kamar yadda Hassan Keson ka bayani ƙwarai da gaske, tabbas haka wannan bayani yake. Yanzu Barcelona ta kammala biyan 'yan wasan da suke binta ba su sukan kuɗin albashi, Coutinho, Lionel Messi da Samuel Umtiti duk ta sallame su, wanda dama alƙawarin ta shine za ta biya wannan kuɗi a biya takwas, kuma ta kammala biyan wannan kuɗi ko shakka babu a cewar bayanai. Kai babana akwai bayanai a sansanin Man U ba, akwai rahotanni a Liverpool ƙwarai da gaske da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A to ku bani lokaci da zamanya mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Alhajin Allah a sansanin Man U ma dai ba kanta gaskiya har yanzu. Na je kwana kusan 5 ba bani da lafiya, amma Man U ta ɗauki Mbeumo ta gagara. Billahi an makale cakin ga maka. Ta yin sa na biyu ma an yi watsi da shi kan Bryan Mbeumo nan. Ni abin da na dama na ci karo da shi shine wai bayanan da suke fitowa ƙwarai da gaske a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United na cewar wai shin ƙungiyar tana iya lashe gasar cin kofin Premier ƙarƙashin jagorancin waɗannan mamallakan nasu 'yan kasuwa. Ni shine abin da ya dame ni, ba kwa ce fa ne kan ta ina za ku yi maganin sayan 'yan ƙwallo, ko in ce ta ina za ku yi maganin lashe gasar ajin Premier. Kai ka ɗauka lashe gasar ajin Premier abu mai sauƙi? Billahi lazi ba ƙaramin abu ba ne. Shugaban magoya baya muna godiya, IB ƙwarai da gaske muna godiya 100% da addu'o'i. Sai dai mu ci Allah saka da alheri kai da wato sarkin yaƙin ka na cikin gida da kuma Muhammad Mu'azzam ba ko shakka babu ministan cikin gida a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United, amma ba za ku yi cin Premier haka ba. Bruno kaɗai kuke da shi fa. Matheus Cunha ba mu kama ludayensa ba. In bai mu kuma har yanzu ba ku sayi shi ba ma. Kuma maganar gaskiya shine ko tun kafin a shiga wannan kasuwar ba an riga an yi wa manyan nisa. Chelsea ta tafi, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ta tafi, Liverpool Premier ta lashe, Arsenal a mataki na biyu ta ƙare, Tottenham ta ci gasar cin kofin Europa. Duk da a ƙarƙashin bankin ta ƙare ba, amma duk da haka na gaya maka kowa ya fintinkan a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Maganin gaskiya shine yanzu rahotanni da suke fitowa sun bayyana cewa kamar yadda ka sani tayi na biyu an yi watsi da shi, tayin farko fam miliyan 45 da ƙarin fam miliyan 10, tayi na biyu fam miliyan 55 da ƙarin fam miliyan 7.5. Su biya fam miliyan 60 ɗin hauce wajen mana. Menene abin da yasa suke jinkiri a daidai wannan lokaci? Matsalar shine ko an bayyana cewa yanzu haka shi Amorim mai hankalinsa a kwance yake bai damu ba gaskiya.
Abin da rahotanni suka tabbatar kenan, an ce Amorim hankalinsa a kwance ke, ba shi da wata damuwa ko na minti guda, bai buga hankali kan kasuwar musanyar 'yan wasa ba, yana ganin cewa tunda har ya mallaki Matheus Cunha, zai samu Bryan Mbeumo kafin tunkaran shirye-shiryen tunkaran sabuwar kakan wasa. Ya sani cewar magana ya riga da ya kare, yana da ƙwarin gwiwa, yana da karsashi na cewar Manyu za ta bashi abin da yake buƙata. Daga nan sai su mai da hankali kan maganar cefano sabon dan wasan gaba. Nace gaskiya akwai matsala Manyu. Ba ku maganar sayan mai tsaron raga ba, ba ku maganar inganta tsakiyar fili ba, kuna maganar Cunha kawai da ka gani suna ƙoƙarin haɗa damammaki ba wannan ko shakka ba mun sani inda akwai ƴan ƙwallon gaba masu nagarta. Manyuda ta ɗan samu nasarar zira wasu ƴan ƙwallaye ta kuma farfaɗo a teburin Premier, amma ana buƙatar ƴan tsakiya da irin ƙwallon da Amur muke so ɗin nan, da kuma irin yanayin yadda ƴan wasan tsakiyar suke. Wata sai a hankali. Casemiro tsoho ne, Bruno Fernandes ya fi so ka bar shi ta tallafa akai har zira ƙwallo. Maganin gaskiya ko Meno ne dai to ke dan ƙoƙari na ganin ya riƙe ƙwallon shi ma lokaci, amma baka da wani dan ƙwallon tsakiya wanda zai ɗauki ƙwallo ya raba ta malam bani in baka gabas da yamma kudu da arewa. Allah ya ji kan Michael City ba dan ya mutu ba, kare alajin Allah. Yanzu ne kuke buƙatar irin waɗannan ƙwallon, amma ina babu su a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba. Ku duba ƙananan ƙungiyoyin da mana irin su Baleban nan ku siyo ɗaya zai taimake ku, ba sai kun ji irin su Adam Wharton da ake ganin suna da nagarta, kowa na ganin shegu ne su, a za a fi an kashe kuɗi masu nauyi ka a kai da Allah. Ɗan wasan gaba ma dai shiru har yanzu. Bayanai sun tabbatar daga bakin Federico Varandas, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting Lisbon, na cewa fa yanzu haka magana ta gaskiya shine ba za fa a bar ɗan wasa Victor Gyökeres ya bar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Sporting cikin sauƙi ko wannan fan miliyan 60 da ƙarin fan miliyan 10 ba. Ya bayyana cewa abin ba zai taɓa yiwuwa ba, kuma shi ma Gyökeres ɗin ya sani. Ya ce idan ka duba a 'yan kwanakin baya bayan nan, Zubimendi wanda ɗan wasa wato Victor Gyökeres ya fi wannan ɗan wasa ne da watanni 6 kacal, ya sauya sheka zuwa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal akan kuɗi euro miliyan 65. Ya bayyana cewar Matheus Cunha euro miliyan 75 Manyu ta biya domin mallakarsa. Ya ce to kuma billahi allazi ƙarya ake a ce shi zai sallamar da ɗan ƙwallonsa mai nagarta irin haka akan irin wannan kuɗi. To dai yanzu Manyu har yanzu tana nan tana zuru-zuru kawai babu kanta, su ma ba san ina suka dosa ba tukuna a wannan kasuwa. Duk da ana ci gaba da alakanta sa da Cefano Hugo Ekitike na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt, tunda har yanzu Manyu ita kaɗai ce ƙungiya guda ɗaya tak wanda ta je ta kwankwasa kofan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt ta ce mata shin yaya matakin wannan ɗan wasa wato Hugo Ekitike a wannan kasuwa, kamar da bayanai suka tabbatar. To ba shi kaɗai ba ne ɗan wasan gaban, ko in ce ba su ba ne ko ba su ko ba, ka sani an alakanta su da Sesko, ɗan wasa Brian menene sunansa, Ben Victor Gyökeres da muka yi maganar sa yanzu ƙwarai da gaske, ga Hugo Ekitike shi ba. To yanzu rahotannin sun bayyana cewa Ollie Watkins na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa yana cikin jadawalin Manchester United. United ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa domin ganin cewa ta sani shin menene ake abin da ake buƙata domin cefanar da wannan ɗan wasa domin mallakarsa. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta sanya sunan wannan ɗan wasa a cikin jadawalinta, kuma ana ganin abin yana iya tafiya ta hanyar da ya dace kafin ta mallaki wannan ɗan wasa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa sai bayan wasu 'yan kwanaki ƙwarai da gaske masu zuwa. United dai ta kira waya kawai ta tuntuɓa ta ji kuma shin menene abin da ake buƙata shikenan. Amma na ga wasu bayanai da ake ta yi na cewar shekararsa 29 ba irin 'yan ƙwallon da manyu suke buƙata ba, dole sai sun yi kashin kuɗi kafin su mallake shi. Amma fa in ka tsaya ka duba, gogaggen ɗan wasa ne a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ba abin da kuke buƙata ba kenan yanzu wanda zai zo ci ƙwallo, in har ya kula da kansa ba zai iya kawo 35 na ƙwallo. Maganar gaskiya kenan. Shekara 7 kenan zai baka. To kuma yana zira ƙwallo a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kakan da ta gabata tabbas ya fuskanci ƙalubale, raunuka ba su kyauta masa ba da dai irin tashi faɗi da aka yi da sauransu, amma an kai nazari zaka ga cewa in ya zo ya dai Rasmus Højlund ko ba komai ya fi shi, kawai dai kashin kuɗin da za a yi masu nauyi shine inda damuwar take. Su Christopher Nkunku ana talakanta su da manyan nan sai a hankali. Ruben Amorim an bayyana cewa shi fa ɗan ƙwallon da ya fi so shine Victor Gyökeres a wannan kasuwa ƙwarai da gaske. Amma Gyökeres shi dai ya fi son ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Osimhen kuɗin albashinsa shine damuwa. Hugo Ekitike fan miliyan 100 yayi nauyi wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Yayi nauyi. To wa za su saya? Ka san shi Ollie Watkins ba a bayyana farashinsa ba. Wallahi barka Watkins ɗin ba zai fan miliyan 40 ba. Ku yi musanyar ba ni gishiri in baka manda. Da ku da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ku ba da Rashford a baku Watkins. Duk da an cuce ku saboda shekarun shine inda tashin hankali ke kuma shine inda bambanci ke.
Tunda wannan 29 ke ba, wannan kuma yanzu ke ƙoƙarin shiga gani ko da ke bambancin ɗan kaɗan ne ma. Rashford yanzu bai kai 27 ba ne, in bai ga ma ya kusa. Ina ga watan Nuwamba ne ko watan Oktoba ne, Halloween dai, ina ga lokacin ne shekarun Rashford yake sabunta shekararsa. To nan ba da jima ba ne shi ɗin ma dai shirme shi ɗin ma me yake muku? Ku yi musanyar ba ni gishiri ba ka manda, ku ba da gishiri a baku manda, ku karɓi ɗan wasa Ollie Watkins ku ba da Marcus Rashford, shikenan mutu wajen. Kowa asirinsa a rufe, an yi shiru kamar babu abin da ya faru. Na yi maganin tsakiyar fili a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a daidai wannan lokacin. Bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa Carlos Casemiro ba shi da wata aniya na minti guda na barin Manchester United. Ya riga ya gama da dama, ya ce shi bambanci da Man U sai ya karkare kwantiragi sa, ya ce aladun Allah babu wani abu guda ɗin da zai saka shi ya bar Manchester United sai ya kammala wannan kwantiragin nasa. Rahotannin sun ce ya yi imanin cewa ainihin daman da ke da shi na murzale da a gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026 shine ya zauna a wata gasa mai ɗumi irin gasar ajin Premier ya kuma ci gaba da taka rawa. United dai an bayyana cewar duk da haka bata damu ba, tana kallon ɗan wasa Ederson na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atalanta kamar yadda ka sani, tana ƙoƙarin ƙulle yarjejeniya, amma kuma tana ganin cewar kuɗaɗen shiga da za ta samu a wannan kasuwa akan maganar cefanar da 'yan wasanta shine abu guda ɗaya kacal da zai iya taimaka mata domin ganin cewa ta ɗauki wannan ɗan wasa. Amma in ba don haka ba gaskiya akwai rikici. To matsalar shine kun gagara cefanar da kowa ne ba. Johnny Evans ma dan ya jingina takalma ne shi yasa ya bar Manyu, kuma ma sun ajiye shi sun ba shi aiki a karamar ƙungiyar ta Manchester United kamar da bayanai suka tabbatar. To bayan nan sai ba kuka sallamar. Tun watan Mayu ana son sallamar da Garnacho, gashi yanzu mun shiga sabon watan Yuli, watan Yuli babu uban da Manyu ta sayar. Garnacho yana nan, Rashford yana nan, Sancho yana nan, Antony yana nan. Babu wanda aka ce fa nan a cikin tawagar ƙungiyar. An rasa ma masu saya, an rasa ma wanda yake buƙata. Ku tattara su duk kuje Saudi Arabia ko gwanjan su. Dukansu. To gani ko ba za a saya ba. A ga Chelsea lokacin da suke son rabuwa da baƙaƙen sannan su Kalidou Koulibaly da shi da su Edouard Mendy, ai Saudi Arabia suka je. Aka kullo wata yarjejeniyar sirri, suka zo suka kwashe musu baƙaƙen nan suka raba su da su gaba ɗaya, hankalinsu a kwance. To manyu nasu ko sun tare jijjib, an rasa ma wane ne zai zo ɗauka a daidai wannan lokaci. Allah ya sauke lamarin manyu, Allah ya sauke. A ci gaba da taya su da addu'a gaskiya. Mu dangana birnin Merseyside sansanin Liverpool kafin mu karkare ta Arsenal. Kamar yadda ka sani, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ta kammala ɗaukar ɗan wasa wato Milos Kerkez da ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth ƙwarai da gaske. Lokaci na ƙarshe da na kammala faifan bidiyo kafin wannan, tabbas a nan ne Liverpool ta yi wannan cefane ta tabbatar da cewa ta kammala cefano Kerkez daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, ko shakka babu. To yanzu hankalinta kamar yadda ka sani ya karkata ne kan ɗan wasa Marc Guehi na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Yana son dangana Crystal Palace. Ƙungiyar yana son dangana Liverpool kafin yana son dangana Liverpool. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Crystal Palace an bayyana cewa ɗan wasan nata baya so ya tilasta mata da sallamar da shi da kuma cefar da shi a wannan kasuwa kamar da bayanai suka tabbatar. Duk da kowa ya sani ƙungiyar ta Liverpool za ta sha wuya kafin ta kulle yarjejeniyar ɗaukan wannan ɗan wasa daga Crystal Palace. Akwai bambancin fam miliyan 25 yanzu haka da muke magana da kai tsakanin ainihin kuɗin da ƙungiyar ta Crystal Palace take buƙata da kuma kuɗin da Liverpool ta shirya biya domin ganin cewar ta mallaki wannan ɗan wasa. To kaji inda rikicin zai fara a daidai wannan lokaci. Kuma yanzu haka shi ma ɗan wasa Marc Guehi abin da yake buƙata shine ainihin tabbaci na lokacin taka wasa a cikin sansanin wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Yana buƙatar lokaci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool ita ma a nata ɓangaren ana buƙatar ta ƙara kuɗi maƙudai akan wanda ta yi yanzu haka har fam miliyan 25 kafin ta samu maslaha kan wannan ɗan wasa yarjejeniyar ɗaukarsa tsakaninta da ƙungiyarsa ta Crystal Palace. Na ce to ko fa an buɗo sabon wasa da za a buga shi da gaske. A radun Allah ina ga maka za a murzali da a daidai wannan lokaci. A za a taka ta a wannan yarjejeniya, billahi al'azim akwai rikici. Akwai rikici. To Liverpool din kamar da ka sani ma tana zaurcin dan wasan gaba, tunda mun sani nan ba da jima ba tana iya tabbatar da sallamar da Darwin Núñez da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli. An ce ta buƙaci a tattara mata bayanai a daidai wannan lokaci kan jerin 'yan wasan gaba ƙwarai da gaske da suka hada da Alexander Isak na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United, Hugo Ekitike daga Eintracht Frankfurt da kuma Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli.
Liverpool ɗin an bayyana cewa tana buƙatar ɗaya daga cikinsu ne domin ganin cewa ta san yadda abubuwa suke tafiya a wannan kasuwa, ta kuma inganta gurbin ta lamba 9. Newcastle United an ce tabbas bata buɗe ƙofa ba ko na minti guda wa Alexander Isak gabar ƙungiyar akan wani kuɗi ƙasa da fan miliyan 130 kamar rahotanni suka bayyana. Yanzu kun saya menene sunansa ne masu Jamil B Adam. Kun sai ɗan wasa Florian Wirtz daga Bayer Leverkusen fan miliyan 118. Yanzu gashi an ce sai 130 za ku biya zuwa wani 200 kan ɗan wasa Alexander Isak. Yaya ne akwai kuɗin? Eh, tambayi kenan, akwai kuɗin? Ka san wannan yarjejeniyar da suka yi ne su Frimpong ɗin nan duk littattafan su ne na kakar da ta gabata. Yanzu an buɗe sabon littafi tun da an shiga sabuwar wata. To suna iya tunkaran ƙungiyoyi su sai 'yan ƙwallo yadda suke buƙata akan jadawalin kuɗin su na gasar cin kofin zakaru. Nazarin manyan ƙungiyoyi kenan dama. Sun fi so sai an buɗe sabuwar kalandar nan. In aka buɗe sabuwar kalanda, aka buɗe sabon feji a cikin littattafan kuɗi, sai kuma a tsandama ce fare. Wataƙila abin da manyan take jira ma kenan. Ƙarya suke ga maka, ba su da kuɗi. Sun talauce tun da ba su da gasar zakaru billahi ladi. Kansu ya mutu a radun Allah kuwa. To Liverpool kenan, Marc Guehi suke nema, Milos Kerkez ya zama mallakin su, Osimhen ne ko dan wasa Alexander Isak ko Hugo Ekitike, shine abin da za mu jira mu gani a daidai wannan gabar. Gaba na mu karkare ta sansanin Arsenal. To magoya bayan Arsenal, magoya bayan Arsenal, a kwantar, a kwantar, a kwantar. Na san da yawa daga cikin ku a fusace suke dangane lamarin yadda Arteta ke tafiyar da kasuwa da shi da Andre Bata. Ana nan ana ta yin kumfan baki ƙwarai da gaske. Na ga Usman Ibrahim na Arsenal ya ta kira na kai na zafi ba za ka gane ba lokacin ina ta kaina ne ƙwarai da gaske wa ma yake ta kaya. Arsenal suna so su caja ma kai ƙwarai da gaske. Ka san shi ya bincika ga wani labari ne kawai tsakar dare zai neme ka. Yace maka wai shin me yake faruwa a wuri kaza ne. To abubuwan dai sai a hankali. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf ana nan ana cigaba da gwagwarmaya da su baban Humaira Kabiru direban trailer ƙwarai da gaske duk sun kira ni na ga maka. Muna godiya 100% gani dai yanzu akan kafafuwa na ina tafiya ko shakka babu ana ƙoƙari na ganin cewa an da matakin da dace. To yanzu dai bayanai rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kasuwa magoya bayan da su shirya. Abinda Fabrizio Romano ya faɗa ke ne ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal magoya bayan ta su shirya a wannan kasuwa. Kasuwan ta kasance wanda Arsenal dama take aiki tukuru a cikinsa, kuma yanzu ana ganin cewa ba a ma kammala ba. Nake to wani aiki tukuru ne da na bidan ka saya menene sunansa Kepa Arrizabalaga fan miliyan 5, wannan yarjejeniyar sauƙi gare ta. Yarjejeniyar ƙaramin kuɗi ba shi da wala, sauƙi yake da shi. Kepa Arrizabalaga ya zo ne a matsayin wanda zai dinga taimakawa ainihin mai tsaron ragan Arsenal David Raya. To me kai? Babu abin da kai. Martin Zubimendi tabbas ya zo ne domin ya inganta tsakiyar fili, wannan ƙari ne na musamman da ya kamata a ciwo ma'aikata Arsenal wanda suka kulla wani ne yarjejeniya sannan ku da aiki. Amma kuma tun watan Janairu da aka kammala wannan yarjejeniya, maganar gaskiya kenan. Sai kuma wane ne suka saya a daidai wannan gabar? Sai Noga ɗin na wannan yarjejeniyar Noga ko ni zan iya yi cikin minti 3 zan ce to shikenan. Nawa ne kuɗin fansan? Fan miliyan 10, to mun biya. To a ba mu shi shikenan, ba magana ƙare, ba wani abu ne mai wahala ba. Gabaki ɗaya yarjejeniyar mai sauƙi ne. Babban kamun shine abin da magoya bayan Arsenal suka yi tsammani tun ranar farko da aka buɗe wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Suna so su ji bayani. An sai Victor Gyökeres ne koko an cefa da Victor Osimhen ne ko an ka ɗan wasa Benjamin Sesko ko sun sai Rodrigo. Shine abin da magoya bayan Arsenal suka shigo wannan kasuwa suna dako. To yanzu haka ma ana ganin cewa ma gabaki ɗaya abin ya ji kwalkwale. Andre Bata ya ji kwalkwale bayanin gabaki ɗaya. Babu wani mutum ɗaya da isa yanzu haka ya baka tabbacin wai ma akan waye ne Arsenal take aiki domin ganin cewa ta ɗauke shi a wannan kasuwa. Sai dai a ce maka ai duka suna aiki a kansu. Za a ce maka Gyökeres yana nan, ɗan wasa Benjamin Sesko yana nan, ana nan ana tattauna gabaki ɗaya domin ganin cewa an mallaki waɗannan 'yan wasa, kuma ɗaya daga cikinsu shine abin da Arsenal take son ɗauka. Wai suna so su ga wane ne mai sauƙi a ƙarshe. To ana ganin cewa dai a cikin sassanin Arsenal idan har za a yi yarjejeniya, mutanen da suke cikin ƙungiyar sun fi ba da goyon bayan a cefano Sesko akan ɗan wasa Victor Gyökeres. To shi kuma Sesko yanzu inda da yake shi ne, ka sani Arsenal ta shirya ba ta so ta biya kuɗi sama da wanda ya kamata ta biya kan ɗaukar ɗan wasan gaba. Shi yasa ana ganin ita ko RB Leipzig tana buƙatar euro miliyan 80 ne zuwa 100 a daidai wannan lokaci kan wannan ɗan wasa domin ganin kyauta ƙulla yarjejeniya. Arsenal ta gagare ta yi ma gaba ɗaya. Ta makale. Ta makale. Kuma ka ji haukan da Federico Varandas yake faɗa. Ya ce ba za su taɓa cefanar da ɗan wasa wato Gyökeres akan wannan fan miliyan 60 da ƙarin fan miliyan 10, ya ce kuɗin ya kasa gaba ki ɗaya.
Kuɗin yayi kaɗan a daidai wannan lokaci. To akwai Hugo Ekitike shi ma na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Eintracht Frankfurt da manyan ƙungiyoyi suke zaurci, tabbas shi ma akwai bayanansa a cikin sansanin wannan ƙungiya ta wato Arsenal. An ba alakanta su da shi, amma shi ma kuɗin fansansa ba ƙaramin kuɗi ba ne, ana maganar euro miliyan 100 ne ba, ban miliyan 84 kenan. Ita kuma Arsenal kuɗin ne ba ta son kashewa, kuɗi akwai su ba kwa son kashe su, kuɗi sun zama kuɗin lukuɗi kenan fa. Billahi la ilaha illa huwa. To dai yanzu Arsenal ta gane cewa ɗan wasan gaban nan akwai rikici, ta jingine shi, ta ce tukuna ya jira. Kuma waye ne, in ma Sesko ne, in ma Gyökeres ne, ko Ekitike ne, ko Osimhen ne, duk ma su dakata tukuna. Ta matsa gaba tunda ta sayi Noga, ta sayi ɗan wasa Martin Zubimendi, ta haɗa da mai tsaron raga Kepa Arrizabalaga. Yanzu an bayyana cewar ƙungiyar ta mai tayin farko domin ganin cewar ta ɗauki ɗan wasa a daidai wannan lokaci Christian Mosquera daga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Valencia. Abin da take buƙata kenan, shi ma matashi ne, shekararsa 21. Wai suna so su kawo shi ne domin ganin cewa ya zama ne shi ne mutumin da zai dinga jiran kota kwana don ya cike guraben William Saliba da shi da Gabriel, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewar Arsenal tana aiki tukuru domin ganin cewar ta mallaki Mosquera nan ba da jima ba. Dan wasan an bayyana cewar baya jin tsoro ko na minti guda. A shirye yake zo su taka tare da wane ne, wato dan wasa Gabriel ɗin da shi da William Saliba wajen gurbin Murzalida. Ya shirya su yi gasa 100%. Yawwa, duk da tayin Arsenal ɗin na euro miliyan 14 an yi watsi da shi, ana ganin cewar ana buƙatar euro miliyan 20 ne zuwa 25 domin ganin cewar ƙungiyar ta Arsenal ta mallaki wannan ɗan wasa. Nace gaskiya ne, a gaskiya ne, ka shirya ayi. Ya ce ba ruwansa, in dai wai dan gasa ne tsakanin Saliba da shi da Gabriel, ya shirya kuma zai taka tare da su. Ta Allah baka sa mutanen da sun yi ƙwallo shekara nawa tare, kai zaka zo ka shiga tsakanin su kan bala'i, zaka ji kunya kuwa. Billi zan baka wannan tabbaci, zaka ji kunya a daidai wannan lokaci alajin Allah. Ta yin su dai na farko an yi watsi da shi a daidai wannan gabar. A ga duk yan ƙwallon da suke saya yara ne, su Mosquera nan, Martin Zubimendi, duk matasa ne ba tsofi ba. Yanzu haka a tawagar Arsenal kamar da bayanai suka nuna, babu dan ƙwallon da ya haura shekara 30, tunda ka san yanzu Fati ya tafi. Ejiji yanzu ta ƙare a ranar wato Litinin da ta gabata, 30 ga watan Yuni. Yanzu an shiga sabuwar shekara, shikenan ya bar Arsenal. Babu Arsenal babu Fati, ba Fati ba Arsenal. An riga an rabu, shikenan, magana ya riga da ya ƙare. An kammala rabuwa a daidai wannan gabar. Fati sai dai nemi sabuwar ƙungiya. To babu ɗan ƙwallon da ya haura shekara 30. Duka togar Arsenal da zaka yara ne. To suna ganin wasu suna buƙatar gogewa, shi sa suka je suka siyo Christian Noga ɗin nan. Noga ɗin da gobe ba abin da ya taɓa ci. Aka je ka ce shi kake buƙata, ni ban san me suke gudu ke su ku ci kofi da za ka yi da wani Noga dala da annabi. To tunda ana maganan waɗanda suke cin kofi ne, ka san ɗan wasa Ebere Eze na Crystal Palace ya zura ƙwallo a wasan ƙarshe da Crystal Palace ta samu nasarar lashe gasar cin kofin FA. Arsenal ta ci ɓangaren Ebere Eze, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace yanzu haka. Sun buƙaci a dinga ba su dukkan wasu bayanai kan wannan ɗan wasa. Shi Ebere Eze yana da kuɗin fansa ne a cikin kwantiraginsa fan miliyan 68 da za a iya biya sau uku. Fan miliyan 20 20 da kuma fan miliyan 8 a cikin kuɗaɗen kari, kamar yadda bayanai suka nuna. Kuma ɗan wasan ƙofar sabuwa take. Nake to shikenan. Sai mu jira mu ji bayanan da za su je su. Ka san wani lokaci ba ka tuntuɓa ka ce baka bayani ka ɗan ka je ka saye shi shine. In ba za ka iya sayar sa ba ka tuntuɓa baka fiti shiriri tar banza ne ma. Allah wadarin naka ya lalace. Lamarin Arsenal sai a hankali alajin Allah. Tuntuɓa an shiga watan Yuli, Agusta za a fara kakan wasa ba. Kar ku je manyu su wake ku nan ne za ku koma kasuwa. Wallahi na gaya muku. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan tattauna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.